Bismillahirrahmanirrahim. Gamo kashi na 21. Wata mahaukaciyar dariya ta kwashe da ita sannan ta soma magana. Boka, wannan mai sauƙi ne ai. Na tabbatar waccan ba za ta dawo ba sai da ciki, ko kuma ma maybe wannan ta gida ta yi cikin, saboda haka zan zubar da makaman yaƙi na gaba ɗaya. Idan ba zan manta ba mun taɓa samun wannan nasarar akan Hajiya Adama, sai dai ita ka san ka masu binnen yaro aka yi, da ba don haka ba da tuni mu ne a sama. Don haka ba matsala, yanzu zan baka miliyan 5 ka sha madara, kafin nan da wata 9 zan ci gaba da zuwa ina zuba masu ido. Da an haihu zan sato jinjirin. Abu ne da yake mai sauƙi wurin sato shi. Nan suka gama kitsa komai sannan ta yi masa sallama ta tafi. Huddi tun da ta je Sokoto ba ta da kwanciyar hankali. Sauyawar gidansu ya ba ta mamaki, wai cikin sati Hakim ya turo aka yi wannan gyaran, ko ita an ware ɗakinta idan ta zo. Ta kira sa ta masa godiya sosai, sannan ta ɗaga wayar ta kira ƙawarta Halima. Gaisawa suka yi cike da ɗokin yaushe gamo, sannan ta ce, Halima, don Allah ki nema man wani malami. Na san kina hulɗa da shahararrun malamai na addini. Malam Mansur Ibrahim shi nake so ki raka ni a gunsa. Zan masa tambaya akan wani al'amari da ya shafe ni kuma ya shige min a duhu. Sauke numfashi Halima ta yi, ikon Allah Hudaisa, da kanki kike cewa za ki je gun malamin addini? Lallai kin soma hankali. Ke da Islamiyya idan na ce ki zo mu je ba kya zuwa? Tsaki ta ja gajere. Ke dalla ni yaushe za ki raka ni? Murmushi ta yi. Bari zan fara tuntuɓar matarsa in ji yaushe yake gida sai mu je. Godiya ta mata suka yi sallama. Washe gari. Suna durƙushe a gaban malam yayin da idonsa yake kafe a kan littattafan addini da ke gabansa. Kana ganinsa ka san cewar ilimi ya gama ratsa shi, sannan babu talauci a tattare da shi sai zallan maiƙon dala. Dan suturar jikin malam kaɗai za ka kalla ka tabbatar ya saɓa wa mugayen malamai da ke shigar rigar addini suna tafka iya shege. A hankali sai da ya kammala ya rufe littafin da ke hannunsa ya ajiye gefe, sannan cikin fari tas ɗin madubin da ke gilashin da ke a idanuwansa ya kalli Halima ya ce, Al'amarin nata mai girma ne Halima, yau idan aka ce shirka ai al'amari ya lalace. Shirka tana daga cikin manya-manyan laifukan da Allah Ta'ala ya yi alƙawarin sanya mai yi cikin wuta muddin ya mutu a kan turbar abin bai tuba ba. Menene bambancinka da kafiri, fajiri, idan har kana haɗa Allah Ubangijin talikai da wani bawansa, bawan nasa ma mafi ƙasƙanci a cikin bayi? Yaron da kika aura kina son shi, shi ma yana son ki. Shin wannan kaɗai bai ishe ki ba, sai kin haɗa da neman taimakon wani gardi mara imani mara tsoron Allah? Ashe a duniyar nan tamu har gobe mata ba su yi hankali ku raba kawunanku da zuwa gurin bokaye ba. Yanzu kin ga da baki je ba zai miki tayin zina ne? Shi da kanshi ya san cewar babu imani a tattare da duk wanda yake shirka a addinin Allah da bautarsa, shi yasa ya nemi yin lalata da ke. Wallahi tallahi billahi maza da sauri ki fara istighfari. Ki shiga neman yafiyar Allah tare da neman yafiyar mijin da kika zalunta. Yanzu ki kalli ko yanayin shigarki, ki kalli kuma ta Halimatu. Ai wannan shigar kaɗai ya isa ya gayyato miki zunubai bare ki je da nisa. Baki makara ba, ki tuba zuwa ga Allah, tuba na har abada. Ki faɗa wa addininki sosai. Idan ilimi ya yi miki ƙaranci maza ki kuma ki kama Halima abin da take da shi na ilimi ta koyar da ke. Addu'o'i da azkar duk sai kin tsare su. Zan ba ta addu'a ta baki. Zuwa jibi ki natsu, kar ki koma tunanin yin shirka ma bare aikatawa. Ki sani kina daga cikin bayin Allah da yake so tunda har ya ankarar da ke. Ki kiyaye duk wani malamin da zai zo miki da maganar wacce take da saɓani da wannan da na gaya miki. Yawan malamai ma ba shi da amfani, shi yasa ya janyo ma mata shiga hanya mara kyau. Maza-maza tashi tsaye ki yi, idan kina da tambaya a gidajen talabijin nan suna ba da tambayoyi ana tura tambayoyin.
Da suka shafi addini kuma suna ba da amsa mai gamsarwa. Duk malamin da TV ta hasko to insha Allahu ba zai yi gangancin ba da wata amsa ko fatawa mara kyau ba. Don haka ku tsayar da ƙafafuwanku, ga sauƙi nan ya zo inda baki ga namiji ba bare ya nemi keta haddinki. Kukan da take yi ne ta share sannan ta ce, "Na gode malam, Allah ya sanya ka a aljannarsa kuma Firdausi. Insha Allahu ni da gidan malam ko boka har abada. Daga yanzu zan roƙi wanda baya rowa baya zalunci dukkanin buƙatata. Ba zan ƙara zuwa wurin kowa ba ko da kuwa buƙatar tawa za ta jinkirta zuwa mutuwata." Jinjina kansa yayi yana gyara zaman madubin idonsa. "To alhamdulillah, insha Allahu tunda kika tuba Allah Gafurur Rahimun zai gafarta miki. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Haka suka yi sallama suka tashi don Halima dama ta gaya mata wani abin sadaka duk sai dai malam ya ba ta, shi ba mai cima kwance ba ne, irin malaman nan da suke mayar da kansu na sayarwa. Tun daga lokacin Hudi ta tsarkake zuciyarta akan ba za ta ƙara kusantar wani malam ko boka ba har abada. Yanayin tsarin wurin ya yi matuƙar burge Nihal, sai murmushi take ita kaɗai, har zuwa lokacin da ya zo ya rufe fuskanta ta baya. A hankali ya zagayo suka kalli juna suna dariya. "Me kike tunani ne haka?" "Tunani nake yi lokacin da muna a jeji. Wani lokacin har kewar jejin nake, sai in riƙa ji tamkar a ce mu koma jejin in ga ya Sadauki na yana wasa da zaki." ‘Yar dariya yayi. "Lokacin da wannan zakin ya kawo ya yi ƙoƙarin taɓa ki, ji na yi tamkar raina zai fita. Ban san ina da wannan sadaukantakar ba sai a kanki. Wani lokacin idan ina tuna irin sadaukar da duniya a wannan jejin zuciyata tana raya min cewar anya kuwa ban fi son ki a kan kaina ba. Wani abu da wannan shugaban bandit ɗin ya taɓa miki, har gobe idan na tuna yadda zuciyata take a yamutse a lokacin sai tsigar jikina ya miƙe. Tabbas da zan samu dama da na dawo wa wannan mutumin rai a ruhinsa da gangar jikinsa, na kuma kashe sa so 70,000 a yanzu." Kallon juna suke yi ido cikin ido, kamar ji ta yi ya Sadauki yana furta kalmar so a gare ta. Shin anya da gaske abin da ta ji kenan? Zuciyarta ta harba ta can baya wani lokacin da ya taɓa ce mata, "Ta yaya za ki aminta da maganar mahaifanmu bayan na sha nuna miki cewar na tsane ki? Idan ma ban taɓa gaya miki yau in gaya miki, na tsane ki, na tsane ki mafi muni. Kin takura wa rayuwata, gwara ki san na yi ba zan taɓa son ki ba har abada." Nan da nan ƙirjinta ya doku, wani sashi na zuciyarta ya gargaɗe ta akan cewar daɗin zancen ne ya saka shi faɗar hakan, kar ki yaudari kanki. Iska ya hura a idanuwanta, abin da ya yi saurin fargar da ita ta dawo daga duniyar tunaninta. A hankali ta kalle sa ta ce, "Yarinyar nan, sanin da kika yi dara-daran farin idanuwan nan naki yana ruɗa ni, shi yasa gaba ɗaya kika zuba min su a lumshe ko? Zan rama ne. Zan duba me kika fi so a jikina in ta ramawa." Murmushi ta sakan masa, duniyar tana tsananin mata daɗi. 'Yan kwanakin nan gaba ɗaya banda zallar kulawa babu abin da take samu daga wurin Hakim. Labari sosai suke yi da juna tamkar sun saba. Duk inda zai je suna tare, neman gidan zama suke yi. Sai dai he is too selective when it comes to choosing area. Don haka sun sha wahala kafin su sami gidan, shine aka yaɗa zango wurin shan iska a huta. Sati 3 kenan da tafiyar Hakim, amma tun da ya tafi Hudi ke ciwo. Yanzu abin ya kai har da amai take fama da shi, sai dai sam gaba ɗaya ba ta gaya masa ba, ta yi zamanta a Sokoto. Kalisa kuwa tun da ta zo garinsu take fantamawarta tana rarrabawa ƙawaye kuɗi tana jin kanta saman iska. Hakim yana zaune a falon sabon gidansu, Nihal ta yi matashin kai da cinyarsa, yana sosa mata sumar kanta. Wayarsa ta soma bulayin neman ɗauki. A hankali ya kai hannunsa ya ɗaga, cikin hanzari ya ƙara ta a kunne. "Ummi, barka da warhaka." Cikin dakewar murya ta ce, "Barka Sadauki, me kake nufi da matanka?" Ɗan ɗage kafaɗa kaɗan ya yi. Nihal ta fahimci tashi zai, ita ma ta ɗaga kanta.
Ummi, ban fahimta ba, wani abu ya faru ne? Idan Abi baya ƙasar nan tun kana ƙaramin ka, ka taɓa gani ya bar ƙasa ni ma na tafi gidanmu? Nan da nan ya harbo bakin zaren. Jikinsa yana rawa ya ce, Ummi, za su koma gobe insha Allah. Bata kuma magana ba ta datse kiran kawai. Kallon Nihal ya yi da ta yi sororo tana kallonsa, sannan ya zauna jikinsa a mace. Lafiya dai ya Sadauki? Girgiza kanshi ya ba komai, sannan ya ɗaga wayar ya kira Kalisa. Sai da ya kira sau uku sannan ta ɗaga. Muryarta da alamun bacci ta ce, "Bacci nake yi, in na tashi zan kira ka." Kafin ta katse ya dakatar da ita da cewa, "Duk abin da kike yi ki kammala shi a yau, ki koma Abuja gobe." Zabura ta ta tashi zaune. "To amma in na je Abuja me zan yi a can?" Tsaki ya ja, "A can ɗin ma da kike zaune me kike yi ne? Ki gane yanzu fa akwai aure a kanki." Za ta ƙara magana ya ce, "Na dai gaya miki." Ya datse kiran tare da saurin kiran Hudi da ya tuna tun jiya da yamma ba su ƙara waya ba. A hankali sallama ta taɗa dodon kunnensa ya amsa tare da cewa, "Lafiya dai?" Gyara kwanciyarta ta yi sannan ta ce, "Bana jin daɗi ne tun da na zo yau abin ya yi tsanani. Bana ma iya tashi tsaye, jiri kawai nake ji." Da sauri ya miƙe tsaye, "Haba Hudi, ta yaya za ki zauna baki da lafiya tsawon lokaci baki sanar da ni ba? Kullum sai na tambayi lafiyarki." Da ƙyar ta ce, "Ba ka ƙasar, kana fama da aiki ma. Na san hankalinka zai tashi gaba ɗaya, shi yasa kawai na haƙura da gaya ma." Cikin takaici ya ce, "Gobe ki koma Abuja, zan yi waya a tura ki Villa ki zauna a gun Ummi na. Ki je da Rumaisa. Doctor namu za su duba ki, idan abin ya yi tsanani gwara a turo ki nan Germany, muna da ƙwararrun likitoci su duba ki." Hakim, abin ai bai yi nisa haka ba ne, kawai fa da safe nake shan wahala, da rana za ka ga ina ta walwala abuna, zazzaɓin dare shi ne ma ya fi damuna. Wait, da kike wannan maganar kin je asibiti ne? Tana matsa fuska ta ce, "Haka nake zazzaɓi sai ka ce ka manta, haka nake yin shi kullum. Zai tafi da kanshi, wannan dai ya ɗan zo da sabon salo kuma ya daɗe tun da ka tafi fa." Datse wayarsa ya yi, nan da nan ya kira yayanta akan lallai gobe ta koma Abuja kuma a haɗu da Rumaisa a tafi. Zuwan Hudi Abuja nan da nan aka gano ciki ne gare ta na sati 5 kuma gaba ɗaya. Hauka ne kaɗai Hakim bai yi ba akan murna. Amma abin mamaki Kalisa ta fi kowa farin ciki da wannan labarin, don har ta gaya wa bokanta inda yake tabbatar mata idan ta yi haƙuri watanni 8 tamkar kwana 8 ne. Nihal tana kwance a ɗaki da waya a kunnenta tana azkar na yamma Hakim ya shigo. Kwanciya ya yi sosai a kusa da ita. Ga babu komai a jikinsa sai boxer da yake sanye da shi. Bata kalle sa ba, bata kuma fasa azkar ɗinta ba, amma haka suka jiyo sautin bugun zuciyoyin junansu sai lumshe ido yake. Yanayin ƙanshin da ke tashi daga jikinta shine babban abin da ke damunsa idan ya kusance ta. Hannunsa ya ɗora a saman waist nata yana lumshe ido. "Nihali, my baby," ya furta a hankali. Dariya siririya ta yi sannan ta ce, "Ban taɓa ganin ka cikin farin ciki irin na yau ba. Albishiri wane iri ka zo min da shi?" Hannunsa da ke kan waist ɗinta yake yawo da shi zuwa bayanta har saman mazauninta a hankali. Santsin rigar ya haɗe da laushin fatarta, abin ya matuƙar yi masa daɗi. "Nihal, I will soon become a father." Kallonsa ta yi tana mai mamakin yadda ƙirjinta ya doka, amma sai ta kunne ta kawar da abin ya zo mata ta ce, "Ban fahimce ka ba." Yana ƙara murza bayanta ya ce, "Hudi na ciki ne da ita fa, ɗazu aka gaya min. Ba ta da lafiya na tura ta Abuja, gwajin farko ya nuna cewar ciki ne." Dariya ta ɓaɓɓake sannan a hankali ta furta, "Ina taya mu murna dukkanmu, don wannan is a blessing for the whole family. Saura Kalisa, ita ma ina fatan tana ɗauke da shi ko kuma za ta samu a nan gaba." Jikin shi ne ya yi mugun sanyi, nan da nan ya ji tausayinta ya kama shi, ita fa mace ce, me yasa baya ba ta haƙƙinta? Shin ya ma taɓa zama ya yi tunanin yadda take ji? Ko mara hankali ya ji maganarta ya san inda ta dosa. Kafin ya dawo duniyar tunaninsa ta juya masa baya. Ƙara rungumar ta ya yi ta baya, bakinsa saitin kunnenta ya rungumo ta sosai, sannan a hankali ya furta, "Kina ma wasu addu'a, ke baki yi wa kanki Nihali?"
Ni ina fatan ke ma ki samu naki cikin ki haifa min yara kyawawa kamar ki. Bata juyo ba, bata kuma kula shi ba, sai sauyawar numfashinta da ya ji, alamun tana sauke numfashi tare da ƙoƙarin danne kukan da ke shirin kubce mata. Cikin jin zafi ya soma rarrashinta, "Haba Nihali, na tabbatar abin da yake faruwa a tsakanina da ke laifin duk nawa ne. Amma shin ya zan yi, ta yaya zan taɓa abin da yake mai muhimmanci a rayuwarki bayan na san kin sha faɗa min cewar kin tsane ni? A kan wane dalili zan miki haka bayan na tabbatar cewa ba lallai ki yi rayuwa mai tsayi a tare da ni ba tunda yake ba kya so na? Auren nan na ga tilas aka miki ko?" Wani murmushi mai ciwo ta yi, "Haka ne Hakim, kai tunani mai kyau sosai. Idan ka raba ni da budurci na, tamkar ka raba ni da farin ciki na ne. Ita mace idan ba ta son miji in har ya tara da ita, idan har shi yana son ta mai sauƙi ne. Saɓanin namiji a ce baya son mace babban illa ne ya tara da ita. Kaga ko gwara kawai mu yi hakan. Nihal, ni ban taɓa gaya miki bana son ki ba, ina son ki sosai fiye da yadda nake son kaina ma. Waɗannan maganganun da kike na da ne ba na yanzu ba." Hannu ta kai ta share hawayenta sannan ta ce, "Amma Hakim, wannan tunanin kaɗai da kai adalci ne? Saboda kana da wasu matan ka kuma so kake ka ce da ni auren soyayya kuka yi da Kalisa, sai dai idan soyayya ta jeji ce ban sani kuka ƙulla ba. Baya ga haka kuma ni ai ba wai na sanar da kai ina buƙatar hakan daga gare ka ba ne, amma sai dai kai kake cutar da rayuwarka a gaba da tawa, baya kawai kake yi shekaruna yana tafiya. Kaga tunda har wannan shine tunaninka, matsayinka na babba, gwara kawai ka sake ni in ya so ba tare da ta ɓata lokaci ba in je inda zan haihu in more ni ma." Tana kaiwa nan ta miƙe ta bar masa gadon da ɗakin gaba ɗaya. Ta yi kukan da ta rasa dalilinsa, zuciyarta sam ba a mata adalci ba. Adadin adalcin zuciyarta za ta mata tabbas ba za ta fara sakewa da sabawa da Hakim ba. Ashe abin da yake nufi kenan ya sanya ko da wani lokaci yake yagalgalarta, amma baya bari abin ya yi nisa. Kallon wannan kaɗai ya isa ya sa ta gano ƙiyayyar da ke tsakaninsu babba ce, ya tsane ta. Abin da duk ya shiga tsakaninsu yana yi ne domin rage zafi. Bayan mangariba ba abin da take da ta rage masa banda fara'a. Gaba ɗaya ta ƙi ta sake masa fuska. Yadda ta zuba masa abincinsa shi kaɗai ya zo ya taras. Raɓa shi ta yi ta wuce. Hannunta ya dawo da ita gabansa sannan ya ƙara jan kujerar dining da ke kai. Ta yi baya ya ɗaura ta kan cinyarsa. Bai yi magana ba suka ci gaba da kallon juna, ya kai hannunsa ya sauko plantain ɗaya ya kai bakin shi. Sai ya fasa ya kai a bakinta. Kawar da kai ta yi sannan a hankali ya ce, "Na ƙoshi." Ɗan ɓata fuska ya yi sannan ya ce, "Ba na son musu, kawai ki karɓa." Karyewar zuciya ta samu, zuciyarta tana neman cewa ba za ta iya saɓa wa mijinta ba. Yanda ya ƙara ɗauko plantain ɗin ya nufi bakinta, haka ba musu ta wage bakin ya saka mata a ciki. Taunar farkon ya sauko ne tare da zubar da hawaye mai zafi. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yara Hanifa nake cewa mu ne lafiya.